Rashin lafiya, wal baras, da kuturta. Allah ya kare mu. Yi mana kaga wani shi kan mutu zai ga ya zama kuturu, bala'i. Eh, haka Allah yake. To shi yasa diwani duk wani dafa'i da ka sani yana ciki. Akwai inda ya nemi tsari daga makanta, akwai inda ya nemi tsari daga gurguntaka, akwai inda ya nemi tsari kuma daga bebantaka duka. Akwai inda ya nemi tsari daga makanta, wannan kuma da wato ainihin kuturta ya nemi tsari, saboda duk tawaya ne, masifu ne yayi. Akwai inda ya nemi tsari da talauci. Eh, duk akwai su a cikin diwani. Kuma akwai yadda ya ragargaje makiya yan adawa, ya tsine musu, ya la'ance su. Amma la'antar tasu ne saboda suna kinsa, saboda manzo Allah ne. Eh, ya ce ni wanda yake kina dan ni shikenan kawai, ba wani matsala. Amma me nema shine ma'ana. Eh, su wannan ko saboda ma'aikin Allah ne, ina son annabi suke kina, shi yasa ya ce wa ahli qaduri, Allah ka halakar da makina, ahazihi, ka wulaƙanta shi ya kunyata, wa muzikirhu, ka shafe ambatansa daga duniya, amidu sariya, ka kashe shi da gaggawa. Amma kan ka kashe shi ba da an situru, sai kai masa sutura ta kun kowa ya ga sutura butik, to ka keta masa alfarma. Kama ce da Shehu, kai Shehu, addu'a ta yi zabi me maka? Sai ce to haribi maddahar rasul, yake yakar madihin Annabi Muhammadu, adimu wani hadimin Annabi kake rigima da ni? To la amri lakal wailatu, billahi azim, sai ka shiga jahannama. Wallazi ma'ak, wanda yake tare da kai ma ka ja zaman bala'i zai raka ka. Allah ya kiyaye mu. Eh, to Shehu kenan. Zayaka Ubaidun ya ce ni dan kankanin bawa ne zalla lilmadahi nasija, da na zamo ina sassaƙe yaban Annabi Muhammadu. Yuraji ka babullahi, ina ƙaunar ka ya ƙofar Allah. Lilkarmi farija, kai ne wanda ka yayi dukan bakan ciki gabar mu. Ala farajin ya ti bihi Allah hina ma yuhaddidu ahli dini, da sannu budi zai zo ga halittar Allah lokacin da wato ainihin firgici yake cikin wato ainihin addini, to fatahi yana zuwa nan gaba. Idza ja'a nasarullahi kenan wal fataha. Man kana kharija, wanda ya kasance ya wato ainihin yana fita daga addini, to zai dawo cikin musulunci. Bayan sallar su, idan waɗancan suka ce Allah uku ne, su ne Kiristoci kenan, au asharaku, ko suka haɗa bautar Allah da gunki, fa nasibuna, to mu kuma abin da muka samu huwal haqqu, mu Allah muka samu. Eh, so gumaka ne suke bautawa, ko kuma suka ce Isa Allah ne, Maryam Allah, gashi nan dai. To in sun hukunta Allah ko sun yi shirka, to fa nasibuna huwal haqqu, to mu rabon mu shine Allah, wa tauhidi, ko mun samu tauhidi. Bal har mumazija, kai ba wani wani gogayya wacce za a ce wai a yi tayayya a cikin wannan magana, haka take. Takallasa litauhidi man qala muqinan huwa al-malikul haqqul muqaddas, wanda ya ce Allah ta'ala Ubangiji tsatsarka, to wanda ya ce Allah shine ubangijinsa, to wannan shine ya samu tsarki, ya samu tauhidi, wanda yadda Allah shine ubangijinsa, kuma tsarkin da ya samu sazizan ya samu cikakken tsarki. Wa faral khalqin lahi daha Muhammadi, mabibici kuma cikin halittar Allah shine daha Muhammadu abin yabo. Taqarraba bit taqdisi lillahi arija, ya zamanto ya kusanta zuwa ga Ubangiji wajen tsarki, ya tsarka yana mai hauhawa zuwa ga lamarin Allah. Tarahu iza lazzal manamu mujafiyan, kai kana ganin lokacin da kowa ya ja mayafi yana kwance yana hutawa, fanka tana fifita shi, ko kuma ana lokacin sanyi ana kakkarwar rawa sanyi, amma shi yana da bargo irin mai laushin nan, birgimar kuliya. To lokacin da yake bacci, to shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi zaka same shi ya kauce daga wajen kwanciyar, shi ba ma ya bacci sallallahu alaihi wasallama. Firashan manaman lil maharibi wali, sai dai ka gan shi kai manzo Allah yana cikin masallaci yana ta ibada lokacin da ake tsananin jin daɗin baccin. Wato wani lokaci, Allahu akbar, a lokacin da na yi aure na biyu, bayan na yi aure na biyu, sai to an faɗa min cewa za a yi wani maulidi a lokacin. To za a yi maulidin a Kurna.
A Kurna babban layi, a nan ne za a yi maulidin. Aka sai da aka tun safe ake ruwa har 10 na dare ana laftar ruwa. Na ce to alhamdulillah, kaga yau na huta, ba ruwa na da zuwa maulidi, saboda dare ya yi ga gajiya ga abu. Ya kulle ƙofofi, amma Allah sai na ji bugu na ƙofa. Eh, kikikim kikim, ana ta bugun ƙofa. Ya ce a je a leƙa a ga, aka ce yan maulidi ne, an zo ɗauka ta a mashin. Kuma a lokacin ana yayyafi, yayyafi ma ake na ruwa na maulidi. Amma billahi da la ilaha illa haka na fita na tafi wajen maulidin. Ko bayan na je gun maulidin ba ma mutane da yawa, haka haka yi maulidin. Da aka tashi kuwa kafin mu taho nan gida, ni dai tun daga nan ba na tunanin mun haɗu da kuma mutum ɗaya, sai karnuka kawai suna ta haushi a lunguna ihu ko ina muka tafi ma. Amma shi wanda ya ɗauko na ma shi yana rabka masa sandan nan ta hannunka, kwana masa sandan ya ga karan yana yi tsalle zai kamo. Wallahi haka muka kawo har muka zo gida ba mutane, ya yi bacci. Ina zuwa zan shiga gida na ce to yanzu kuma idan mun samu wani mukami a duniyance ko a lahirance, wani kuma sai zo yana mamaki, kuma yana ganin shi aka bisa duk bacci suke, ni kuma ido na biyu, kuma amarya ne. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. To ko ba ka da aure kuwa aka ce maka an yi amarya, kai ka san ba inda yake so ya je, ba inda angon zashi yana nan. To aure na na farko ku kwana 7 da aure na na farko kwana 7 malam namu zai tafi Gombe mahaifinmu, na ce da ni za a tafi. Kwana sati ɗaya da aure muka tafi Gombe, sai da aka yi wajen kwana 10 a can. To kowa da yadda aka ajiye shi kawai, ka yi haƙuri, kai ka riƙe yadda za ka iya kawai. To ba a yi bacci ba, ko ana gwagwarmaya cikin dare ana yawo ko duka akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai kuma kana kwance, a zai wahala. Wanda kaga sun yi bacci a yanzu to iyayensu ba su yi bacci ba. In dai uban ka yi bacci yanzu idan ka biyu, wallahi dole ka tashi. Ƙwarai kuwa, yadda yara da kaga suna ta fantama wasu da kuɗaɗe suna jin daɗi, akasari na gado ne. Yi mana wanda ya je wahala ya sha, ai za ka ga yawanci abincin gidan ma ana saita shi. Ƙwarai kuwa, in ya wahala za ka yana saita abinci, kuma za ka ga yanayin kayan da yake sawa lallaɓawa yake saboda ya wahala wajen nema. Wanda gado aka bambar fasa-fasa to akasari za ka kawai duk.